Na ma shiri na musamman, sai ma cikin dare za ka sha mamaki, buɗe bakinka.
Mu je Baha.
Wannan wani irin wulakanci ne? Ranar girki na ma sai kin zo kin tusa shi a gaban kun tafi saboda bin bokayenki. Duk inda kika ji boka ya fito sai kin fito. Allah ya isa mutuciya, kuma wallahi Allah ya fi ki. Duk abin da kike yi wata rana sai ya dawo kanki. Wallahi ba zan taba yafe miki ba.
Mu je Maha.
Munafuka a zalima, saboda tsabagen bin bokaye mu da mijin mu kin raba mu da shi.
Yanzu me za a dafa maka? Ka san so nake in shagwaba ka, ka san ranar girki na ne.
Mu je Maha.
Dawo Maha.
Mu je Maha.
Dawo Maha.
Mu je Maha.
Na ce ka dawo.
Dan Allah ku haƙuri, ku sasanta kanku dan Allah.
Wai me kike tunƙaho da shi ne? Ina kiran shi kina hana shi zuwa.
Ke kin sani na san komai. Duk inda kike zuwa kin san na sani. Ni ba za ki min wannan abun ba wallahi.
Wai na ka ta gurin boka kuka kai suna na ko? Haba, shi yasa da na shiga kawai nan da nan da nan.
Ƙarya kike kice kin san inda nake zuwa.
Ba gurin Mrs. Odarum kike zuwa ba? Tana baki maganin mata, kina sha, kina sha, kina mallake mana maza.
To wai tsaya, ya ma aka kika samo ta?
Ga nan wayan ta nan, kowa zai iya kiranta, kuma tana da group na WhatsApp da take wayar ma mata kai ta yanda za su mallake mazajen su ba tare da wani tsafi ba.
Kin gani, yanzu kake sake ki ba wa'incan labarin cewa muna zuwa wurin Mrs. Odarum. Kin san ita fa har mai da tsohuwa yarinya take, duk wani abubuwan kula da mata da gyara jiki ta iya shi. Tun da ke kin gane, ni ma na gane, mu kame bakin mu. Kin ji ko?
To shikenan.
Don ni ma za ku kai ni ne?
Ya za a kai ka? Me ya haɗa ka da gyaran jikin mata?
Wannan harka ne na mata, mata kawai take gyarawa.
Wannan sirrin ku ne mata, domin kula da zamantakewan ku na aure ku tuntuɓi Mrs. Ozarum.